To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in na za mu tattauna ne akan yanayin tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma yanayin yadda dimokuraɗiyyar ta sa gaba, musamman ganin cewa yanzu ana fuskantar zaɓe na 2023 bayan kammala zaɓuɓɓuka na fidda gwani da kuma abubuwa da dama da suka biyo baya zaɓen fidda gwani da aka kammala a Najeriya. To don ai mana fashin baki akan ita wato tsarin dimokuraɗiyyar da kuma hasashen da ake yanayin yadda dimokuraɗiyya za ta kasance ko a nan gaba, ya sa muka gayyaci wani mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wato TPL Abubakar Sadiq Ahmad. To TPL, barka da kasance da wannan ɓangare.
Alamin, barka da safiya.
To TPL, kusan za mu iya cewa al'amura yanzu dai sun koma kan tsarin dimokuraɗiyya ne, ko kuma in ce ana kallon yaya yanayin tsarin zaɓe da kuma yaƙin neman zaɓen ma zai kasance a Najeriya. Tunda kusan an gama babbar mai wahalar abin da ya shafi zaɓen fidda gwani, duk da cewa dai akwai ɗan sauran abubuwa da suka rage akan abin da ya shafi mataimaka, musamman ma ga 'yan takarar shugaban ƙasa na kusan wasu daga cikin jam'iyyun, ba ma duka ba, dan akwai wanda sun riga sun kammala nasu. To da yawa mutane an ta cece kucen ganin yanayin yadda aka gudanar zaɓen fidda gwani da aka kammala, wasu suna ta nuna damuwarsu ganin kamar wannan karan abubuwan sun zo da bambanci fiye da yadda aka saba gani a baya, duk da cewa dai batun amfani da kuɗi ba sabon abu ba ne, amma wannan karan kusan sai abin kamar ya mafi na baya da aka yi. To bisa naka tunani, ya kallaci yanayin yadda yanzu demokuraɗiyyar ma take tafiya tukun?
To, ka san so da yawa nakan ce a duk jajibirin shekarar zaɓe, shekara ce da ke cike da abin da yake na gimshiki, na mamaki, na kuma wani lokaci har da yaudara. Duka sadda aka doshi shekarar zaɓe a Najeriya, to lokaci ne da dama yakan zo ne a wani yanayi. Babban yanayin da daman yake zuwa shine mun san dole zaɓen fitar da gwani yana ɗaya daga cikin yanayi wadda ake tantance wane ne jam'iyya take son ta gabatar wa mutanen gaba ɗayan jumlatin jama'an Najeriya su kaɗa wa ƙuri'a. So da yawa haka ya kamata ya zama. Nakan ce alhakin mutane sama da 200,200,000 ya zo ya faɗa a kan
Wato miliyan 200 ke.
Miliyan 200 ya zo ya faɗa a kan ƙasa da mutane 5,000 su zo su ne wadda za su zazzaɓi gwanaye, wato gwanayensu daga jam'iyyoyi. Wannan karan kansa ya ci wa dimokuraɗiyya garambawul. Shi yasa sau da yawa nakan ce in nawa ra'ayin ne a ba mutane daman su yi wannan ƙato bayan ƙato. Wannan a gefe, a duk sanda aka ce ba za a yi wannan wadda zai ba da jimlan jama'a su taimaka a gurin zaɓen gwanin ba, to abin da aka ba da dama shine kasuwanci ko wa ya kawo haja da ya fi wani haja, wadda shine abin da ya faru a jam'iyyoyi musamman biyu, da jam'iyyar da ke kai da jam'iyyar da ke adawa, wadda ita ce jam'iyyar da ta yi sama da shekara 16 tana mallakar ƙasa. Sai muka ga cewar ga tsarin dimokuraɗiyya an samu ci gaba. La'alla eh, la'alla, amma mafi yawar abin da aka faɗi, duk sadda aka bari abin da ke cancantar da wadda yake shine za a gabatar wa jama'a, wadda ya fi arziki ne ko wadda ya kawo hajarsa ya kasa, to abin da ake mayardawa a ko'ina da dimokuraɗiyyar take nan da mahimmanci, an san cewar ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Amma dai kamar yadda muka faɗi, abu ne wanda aka yi aka ije duka daga APC har PDP, babu wadda ya kawo sama da delegates ya kai 3,000.
Amma misali mun san cewa ai kamar shi zaɓen nan na 'yan delegate bai wannan zaɓen ne aka fara ba, ko zaɓukan da suka yi a baya, ita kamar misali jam'iyyar APC ta ba da dama ko dai a yi 'yan delegate ko kuma a bar al'umma su fita su yi gemu bayan gemu, ko kuma a ma je a sasanta. Jam'iyyar PDP kuma dama ita tsarin ta 'yan delegate ta riga ta yi. To wannan karan sai kusan abubuwan da suka sha bamban, za ga 'yan delegate ɗin aka yi a zaɓuɓɓukan da aka riga aka yi. To me yasa tunda ba yanzu aka fara ba, na wannan karan abin ya fi wato shan bamban?
Manta kai, kaga 2016 APC ta yi delegates ne a Lagos, ba a manta ba.
Ana magana kamar 2019, wato 2019, zaɓen da aka yi na baya baya.
Wai shi ne ke son na jaddada ma. In baka manta ba, a tsari ga yadda ya faru a 2019, dan ina cikin zaɓen In baka manta ba, an ba da zaɓin ko za a yi 'yan tinke ko za a yi ƙato bayan ƙato ko shi delegate. Amma a ƙarshe abin da ya tabbata shine wa'yansu ma da suka nemi abin da za a ba su ba shi aka ba su ba. Ra'ayin da aka gabatar shi aka bayar. Na sha faɗi cewar delegates ɗin nan, a cikin delegates ɗin ma ɗiba ake. Da da ne akan ce duka 27 koko wadda kowanne guduma, ward kenan, yake guda 27 ake yake gabata. To a 27 ma a ƙananan hukumomi aka zo ana ɗiban uku uku, saba APDP ta ɗauki ɗaɗɗaya. So daga nan zaka iya gane cewa demokradiyyar ta ba da baɗin jama'ar ne da jama'a da jama'a, wadda ita ce ma'anar demokradiyyan, abin jama'a ne ma jama'a sabida jama'a. A wannan ma an toya ma ma'anar demokradiyya. Kuskure ce wadda aka tabbatar. Ba na manta an kaga abin da ya tabbata, duk da shi ma yana cikin 'yan takara da farko kafin ya zo ya bace, sai da ya faɗi cewar baka kawo kaɗan daga cikin mutane ka ce su zo su baka wane ne cancantaccen jagora a jam'iyyarka, sa'an nan ka ce ka yi demokuraɗiyya. Ka yi abu ne wadda aka fi alakanta shi da anaki ko kuma tsari na gwamnati ne na kaɗan ma kaɗan dan kaɗan, saɓanin gwamnati ne na mai yawa don yawa. Shekara 2019, baka manta ba, da yake shugaban ƙasa ne zai zarce, ai gama gari aka yi, ƙato bayan ƙato aka yi.
To kana ganin wannan karan saboda ba shugaban ƙasa ne zai zarce ba shi sa abubuwan ba a yi kamar yadda aka yi a baya ba kenan?
Ban san tsarin ba, amma koma menene, jam'iyya ta san tana da wa'yansu ababen da za ta yi. Ai da ta zo a constitution na jam'iyyar APC, abin da ta ce zaɓi uku ta bayar, amma ta ba da daman wanda ya fi kama da demokradiyya. Wasu da yawa shugaban ƙasa ya ta cewa wa'anda yake da magoyan bayan jama'a shi za a gabatar, amma in ba a yi wannan ba, to ya ake da tabbacin cewar wadda aka zaɓa shine ke da goyon bayan jama'a, bayan a ƙarshen ta an san kasuwa ce wadda ya kasa haja kowa ya zuba, wanda hajarsa ta fi shi ya ci kasuwarsa.
Amma wani irin illa ko kuma in ce tasiri kake ganin hakan zai ga ita kanta tsarin dimokuraɗiyya?
Illa gashi nan ya fara, ai an fara, ai siyasa ba ta da doguwar lokaci, ba ta tsayawa sai an wuce. Duk wanda ya san wayanda suka zo kasuwa ce, ba wanda ke maganan cancanta. Mu ije magana a ƙasa a yanzun nan a Najeriya da ake kowa kai kawai zube yake, waye kawo kuɗi, wa zai kawo kuɗi a ci gaba. Kaga rayuwar Najeriya ta koma akan demokaradiyyan, an ci mata garan bahul gaba ɗaya, ba ta nan demokaradiyyan kawai a cikin mutane biyun waye ake gani. Shi yasa zaka gani in akwai wanda yake gani wanda ke kasuwancin yanzun nan kuma ya zama da shi kaman campaign ɗinsa, shine Peter Obi. Yanzun nan yake ce shi bai ba da kuɗi ba, masu kuɗi wayancan sun yi kasuwanci ne, so sun sa wata jari suka sa a kasuwa kenan domin yanzu ta haifar da abin da za ta haifar. Amma duk sanda aka ce kasuwanci ne, ka fitar da magudan kuɗi, ka fitar don a zaɓe ka a wani a cancanta jagora, me kake son ka haifar ko me kake nunawa? Kana nunawa cewar gwamnatin za ta koma ne a gwargwadon iya babu ɗan kasuwar da ke sa kuɗi ko da ya shiga, ko da ko yana da ra'ayin ya taimaka. Dole ana tunanin in ɗan kasuwan gaskiya ne sai ya nema ya ci riba.
To mutane da yawa sun ta tunanin cewa sakamakon dokar zaɓe ɗin da aka yi wa garan bawul, wacce an tunanin cewa za ta daɗa tsarkake tsarin zaɓen ma kansa, wato a ga wasu canje-canje, musamman ma ganin yadda za a gudanar da zaɓe mai kyau a zaɓe na 2023, kamar yadda shi shugaban ƙasan ya yi alƙawarin cewa wato yin zaɓe ingantacce yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai baiwa Najeriya tarihi wanda ke koda bayan ya tafi za a dinga tunawa da shi. To amma da yawa wasu ma sun fara nuna shakku akan hakan sakamakon ko yanayin yadda abubuwan suke tafiya a yanzu. Kai ya ka kallaci abin?
Ni har yanzu burin shugaban ƙasa na a ƙaddamar da tsaftataccen zaɓe yana nufin cewa in aka yi abin da aka haifar. Amma yanzu na yi abin da nake faɗi shine ga demokradiyya mafi yawan talaka sun raunana akan abin da suke so na tsara su, ba shi aka ba su ba. Amma yanzu baka da zaɓi akan abin da aka bayar. In kana PDP kuma kai ɗan jam'iyya ne a haƙiƙa, dole ka ɗauki abin da ta haifar maka, ko da mai idon ne ko mara idon. Yanzu shi yasa zaka gani a duka jam'iyyu, saboda abin da wa'annan zaɓen wane ne zakarar gwajin dafin, sai da ta haifar da wane ne ɗaukan waye mataimaki ya zama oke, waye fi kashe kuɗi, wa za a taimakawa. In baka manta ba, abin da ke faruwa tsakanin na jam'iyyar adawa wadda wato PDP, sai dai kai level da aka zo aka cire Wike, a kwamiti ta ba da Wike, Shi wani ɗan takara ya ɗauki Okowa. Wannan gefen kenan. A nan kuma jam'iyya mai wadda ke da gwamnati, duk da yadda ta kasance, duk kwamacalar, duk da tatta abin da ta faru, har yanzu na fitar da waye mataimaki yana son ya fi ƙarfin kai.
Saboda?
Saboda duk abin da aka bayar haja ce, da kuma abin da ta faru ba abu ne wanda aka tsara ta kan turbar demokradiyya.
To yanzu misali idan muka je yanayin yadda kusan wani abu kuma da ake ta faman haifar da yake ta faman haifar da cece-kuce a ƙasa, shine batun yadda ake gani ta kanta jam'iyyar mai mulki ƙila ba mamaki za ta yi Muslim Muslim ticket, wato musulmi da musulmi ne a wannan. Amma mun ga ita babbar jam'iyyar adawa, ita ba hakan ta yi ba, ta yi tsari ne wanda yake akwai musulmi da kuma wanda ba musulmi ba.
Game da tambayar da kai, ga tsarin demokradiyya, addini, ɓangaranci, ƙabila bai kamata ya zama shine makasudin sanin wane ne kamata su ba ƙasa cancancancen yanayi da ake da shi ba. Amma sau da yawa na sha faɗi, nace ba tokali nake ba, ko gulbin ko tulbin da aka gina Najeriya, waɗanda muke kira nationalist, ba dukansu ba ne nationalist. Wato waɗanda suka yi gwagwarmayan kafawan ƙasar Najeriya da kanta, ko su sun ginu ne akan ƙabilanci da ɓangaranci. Don kowa ya sani cewar a lokacin ba a ga maciji tsakanin Awolowo da Sir Ahmadu Bello da kuma Nnamdi Azikiwe.
Wato wancan jamhuriya da aka yi.
A ko wa'ancan, ko kafin a samun yancin kan haka aka yi. Ko da aka ma kafa gwamnatin farko, kowa ya sani cewa da gangar yanayin yadda ya kasance, Sir Ahmadu Bello ya sa kowa sani cewa magabaci ne ga Tafawa Balewa. Amma duk da siyasan dai da yadda take yi, aka tura shi ya zama prime minister a Republican government kenan a 1962. Wa'annan ɓangaren kenan tun Najeriya da ɗanyen demokuraɗiyyarta baka iya cire ɓangaranci da addinanci da yare ba, balle yanzu da take kan kamar campaign sun koma masallatai da cocina.
Yaƙin neman zaɓe kenan.
Eh, gwagwarmayan neman zaɓe a wani ya game da magoya baya, ba a taɓa samun ma yanayin da ake maganan addini a Najeriya, ko wa'azi ba a yinta kamar yadda ake a shekarar zaɓe ko jajibirin zaɓe ko zuwa shekarar da za a yi ƙaddamar da zaɓe. A yanzu nan a wannan tiket da kai magana, gaskiyan magana shine a nan akwai gwagwarmaya ƙatotuwa wadda ina tabbatar maka baka bi na bashin rantsuwa, kuma ba mu san gaibu ba, da wanda ya bayyana da wanda bai bayyana ba. Kowa ya sani cewa ko da arewacin nan ba za a samu ƙuri'an arewan wadda suke ba addinin musulmai ba za su ba da ƙuri'a ma wannan tiketin ba. In ma aka samu, kaɗan ne, kuma zai zama dalilin kawo wani soyin gurbi a siyasar da za a yi. La'alla a 'yan takarar kowa yana iya faɗi, la'alla ko da wannan matsayin za ka iya cewa APC tana da galiba, sabida su ma a 'yan takara uku da suka fito, da Peter Obi da ke Labour Party, da shi Kwankwaso da ke NNPP, ai duk waɗannan daga ina suka fito? Duka daga jam'iyyar PDP ne. So su ma a lokacin da waɗannan suke gwagwarmayan a yi settling in ma Muslim Muslim ticket ɗin ne, waɗannan su ma suna fama da abin da ya raba kai. So siyasa ce wadda za a yi wadda ba a taɓa irinta ba. Kuma farko, kamar yadda na faɗi, shugaba bai cusa ma kowa ra'ayin sai an gufatar da wannan shi zai zama ɗanta magoya wadda ya gaje ni, duk da ya yi musu wasa da gwamnoni, ya ce tunda kowa ya kawo magajin shi, shi ma ai ba illa ba ne kawo magajin shi ba. Amma a ƙarshe kowa ya sani cewa.
To wannan kana ganin za a ɗauki a matsayin kamar ci gaba ne ga demokuraɗiyya? Domin wasu na ganin cewa ai ita wato siyasa kusan abu ne wanda ya shafi wane ne magoya baya, sannan kuma wane ne ya fi wato hajja da zai iya saidawa. Musamman har ana ganin idan misali an ce an yi tiket ne na musulmi da musulmi, wannan ya rage kowa ya duba ɗan takarar nan. In kuma ma dai musulmi da wanda ba musulmi ba, duk da haka dai 'yan Najeriya lokaci da ya kamata kowa sai ya duba cancanta. Kana ganin lokaci bai ba, wayewar bata kai ga nan ba?
Wayewar bata kai ga nan ba, Malami ne. Ai don ko demokradiyyar da aka yi a Najeriya wadda ba a taɓa irinta ba, kuma ina ba wanda ya san gaibu, amma yana wuyan a yi irinta, don an yi ba a yi ba, amma taɓa ba abu suka babu makamancinsa, wato June 12 na Abiola da Da Baba Gana Kingibe. Wannan siyasar ta so ta da ta canza yanayin tunanin ɗan Najeriya. An yi ma a gwamnan Kaduna da ya kawo, ya ce shi ya goge wannan sauyin, ya kawo Muslim Muslim ticket. Amma za ka tambayi kanka cewar a duk sabida goyon bayan da yake da shi a Najeriya da na shugaban ƙasa ko makamancinsa ya sauka sosai, don su gani kai ya cusa addini akan harkar siyasar Kaduna. So ko da ya zo Najeriya haka zai shi ya dashe ma El Rufai farin jinin da yake da shi. In baka ba, kowa yana ganin sa kamar magajin shugaban ƙasa ne ko mataimakin shugaban ƙasa ne. Amma sabida wannan ɗan Muslim Muslim ticket da kuma ɗan faɗace-faɗace da aka ta samu a Southern Kaduna, sai ya zamana cewar an ɗauki wannan kamfen. Kaga yadda na gaya ma, demokradiyya tana da tasiri da masallatai da cocina, kuma waɗannan tasirin shi ne zai kawo galibantan cewar a arewa ne, ko da an ɗauka ɗan arewa ne, ba zai samu goyon baya. Hakan nan kuma la'alla ka ɗauki wadda yake arewan kuma ba musulmin ba, shi ma ba lallai ba ne musulman arewan su bisa. Wannan munin yana nan a ƙasa. Wayewan a ce cancanta, ai da daga kafin nan za a ce wani ya cancanta, duk da an san ba iya faɗin wane ne. Kuma cancantar Najeriya da demokradiyyar da ke ƙasa, sai mutum ya zo muke iya aiwatar da abin da yake. Kana iya kana da manufofinka, amma ƙasa ba ta mutum ɗaya ba ne. In ka zo da waɗanda kake aiki da su ne. Na sha faɗi cewa so da yawa wa'yansu in za su faɗi har ga Allah, tsakaninsu ga Allah, wai da an samu kwanciyar hankali da ci gaban da aka tunanin za a zo, wa'yansu gani suka yi kamar za ta zo ta faru ne kamar ba a taɓa yin abin da aka yi ba. Amma Allah shi ne san daidan me ya faru shekara 8 da suka wuce, da wanda aka iya aiwatar aka yi aka gani, da wanda ba iya faɗi ba. Ba mu zo kafar jarida mu faɗi ba. Allah shi ya san daidai kuma shi ya san yadda ake a siyasan. Mukan kawo Allah yanzu saboda so da yawa an sha kawo sunayen mutane, aka kawo, Allah ya barku da dabarar ku.
Wato kana ganin dai wannan demokuraɗiyyar da ake kai, ko kuma ce zaɓen da za a yi na 2023, da alamu bisa irin darasin da aka fara gani tun yanzu, abubuwan za su sha bamban da zaɓukan da aka yi na baya?
Gaskiya za su sha bamban yanayi, duk da har yanzu ana kan jin yanayin abin da zai faru, amma abin da ya fi bayyana kuma abin da yake zahiri da abin da yake duk wanda yake da analyst ne na siyasan yau da gobe ya san cewar shekara 22 da 23 wata shekara ce wadda sai abin da ta haifar. Baka isa baka bugi zuciya ka ce wani shine yake da lasan ticket, sai dai kowa babu wadda baya yarda cewar girkin mahaifiyarsa ba shi yafi daɗi ba. So shine kawai abin da ke faru. Amma ka tabbi kowa ko ga strategy na campaign ɗin ma, gashi nan ɗan takara waye mataimaki ma yana zama aiki ma kowa, abin da da sai dai a ɗauka a ce maka riƙe, aka kai ma Osinbajo.
Ci gaba ne ga ita demokuraɗiyya ko koma baya ne?
Eh, ci gaba ne, amma da lauje kuma cikin naɗi. Ci gaba ne irin na mai haƙar rijiya, kana nisa, kana rijiya na kawo ruwa, amma kana zurfi.
To wannan ya nuna cewa dai demokuraɗiyyar Najeriya dai har yanzu babu wani ci gaba shekaru 22 kenan.
Akwai gogewa, amma gogewar shine yana buƙatar wata 'yar misali da za ta zo ta zama a tsakiya, ita ce ta zo ta gyara wayannan yanayi. Because Malam har yanzu nan komin wayewan ɗan Najeriya, ba karatunsa ba, ko digirgiri ko farfesa ne, in ba musulmi ba ne, in ba kiristan ba ne, in kana magana in ba bayarabe ba ne, sai ya kawo wannan ga tunaninsa kafin ya bayyana. Yana psychology siyasar Najeriya ita ce tafi komai sauƙi. Zaka ji mutum yana ce ma ni ba ruwana da addini, amma Allah ya sani cewar shi da yake faɗi in ya barka zai ce wannan ya zo zai cusa mana ra'ayin addini bayan mun san cewar shi kaza ne.
To misali, kamar yadda ne maka tambaya a baya na cewa shi shugaban ƙasa ya alƙawarin cewa zaɓen da za yi na 2023 zai tabbatar da cewa ya gudanar da sahihin zaɓe wanda yake koda bayan baya nan za a dinga yaba masa akan irin zaɓen da aka yi. Kai bisa halin da ake ciki yanzu, ka ga alamun akwai yiwuwar hakan?
Eh, shi yasa yake faruwa, shi yasa mu yan jam'iyyar da ke kai muna faɗi cewa ba taɓa tsoro kamar yadda ake da tsoro ba. Kowa yana shakkan yana iya shanka.
Saboda kana ganin kamar ba za a yi maguɗi ba ne?
Abu ne wanda in baka manta ba, Malam Aminu, wato abin da ke faruwa, ko Obi abin da yake tunani yake yi yanzu nan, ko wa'ansu wa'anda abin da kowa yake yi shine, Malam Aminu, so da yawa na sha faɗi cewar voters card, ƙuri'ar katin zaɓe miliyan 87 ne, amma Malam Aminu, ba a kaɗa ƙuri'a 50% na wannan Abin in ka kara miliyan 15 na ba mutum shugaban ƙasa.
A Najeriya.
A Najeriya.
Wato rashin, to amma ba ka ganin rashin fitar ma kai kamar koma baya ne?
Koma baya ne, amma saɓanin hankali abin da nake cewa zaɓen da abin da wannan shekarar zaɓen za ta kawo kenan. Waɗanda ba sa zuwa su yi akan 'yan ba ruwana, wanda suka yarda da cewar ko sun yi ko ba su yi ba, abin da zai faru zai faru. Sun fara tunanin fitowa a kaɗa ƙuri'a. Ai da ka za ka dube kamar lokacin abin da ya faru ne 2016, za ka ga mutum ya zauna a gidan giya yana cewa ai su sun san cewa sun riga sun ci zaɓe, bayan masu zaɓe suna nan suna yi. Wa zaɓe yawa ne, jama'a wa suka kaɗa ƙuri'a, wa suka ci zaɓe. Ba ka iya tafiya ka zauna kana cewa wani zai ci zaɓe, alhali zaɓen ka ma bai shiga ba. In baka kaɗa ba, baka tura mutane suka je suka kaɗa ba. So da yawa yadda Najeriya ke durmayar da kansu kenan, ba shugabannin ba, kai ma da kake da daman ka zaɓi shugaban ƙasa, me kai wa kanka a gurin zaɓen? Ka zaɓi wanda kake ganin ya cancanta, ko ka tsaya kana jira sai an baka abin da aka baka, ka zo ka tsaya a bakin layi kana faɗin cewar an yi ba a yi ba, alhali ba ƙuri'arka a cikin wanda ya kawo, wanda ya kawo, ko wanda ya hana wani zuwa. In ma ka kaɗa bai ci ba, kana da hujjan ka ce ban zaɓe ka ba, so ina da limited yadda zan ce zan kalubala gwamnatinka, amma baka yi wannan ba. Sa'annan ka zo ka zauna kana cewa ai siyasa demokradiyya ta faɗi. Ai kai ka faɗar da demokradiyya, don wannan franchise ɗinka da kai denying shine farkon demokradiyyar da kai. Babu wani gurguntawa. Akwai ƙasar da baka cin moriyar gwamnati in har baka kaɗa ƙuri'a ba. Ba mu kai ga haka ba.
Amma kana ga akwai ba za a kai ga hakan?
Za a iya kaiwa, da yanzu nan mutane za su fito wannan karan suna ganin a ƙuri'anka ya ƙirga ma wani abu ne.
To Allah ya tabbatar mana madalla. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda ga muku mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, inda kuma muka duba batuta da dama da ya shafi ta kanta demokuraɗiyyar ƙasa da kuma yanayin yadda hasashen demokuraɗiyyar zai ci gaba da kasancewa, musamman ganin ana fuskantar zaɓe na 2023 a shekara mai zuwa. To wannan muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Mun gode sosai.
To duka duka iya abubuwan za mu iya kawo muku kenan. Da haka an nake cewa kasance tare da sauran wakilan namu, wato Rukayyar da kuma Aisha, domin su kawo sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Da haka anan ni Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.